An samu rikici a CBN da ke jihar Lagos a Najeriya. An samu ɓarkewar yamutsi a wani ofishin babban bankin Najeriya da ke birnin Lagos sakamakon ƙarancin kuɗin da ake fuskanta a ƙasar. Ɗaruruwan mutane wanda suke son musanya tsofaffin takardun kuɗinsu da sabbi sun yi wa bankin ƙawanya. Wasu sun yi ƙoƙarin haura ta katanga ta kewaye ginin. Sai dai babban bankin ya fitar da wata sanarwa inda ya musanta cewa ya bayar da umarnin bankunan kasuwanci da su ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗi na ₦500 da kuma ₦1,000. Ƙarancin takardun kuɗin ya janyo ɓarkewar tarzoma a wasu sassan Najeriya a baya-bayan nan. Daga jihar Lagos ɗin kuma, an baza 'yan sanda a kan tituna domin daƙile zanga-zangar ƙarancin naira. An baza jami'an tsaron 'yan sanda a birnin Lagos da ke Najeriya domin daƙile tarzomar da ta ɓarke a ƙasar, wanda ake kyautata zaton tana da nasaba da matsalar ƙarancin takardun kuɗi a ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa wasu manyan bankunan kasuwanci da ke birnin sun ci gaba da kasancewa a rufe. An riƙa jin ƙaran harbe-harben bindiga kuma an toshe manyan hanyoyi da dama, inda wasu suka yi amfani da tayoyi wajen ƙonawa. 'Yan sanda sun ce an dawo da doka da oda a gundumar Mile 12, sannan sun ɗora alhakin tashin hankalin akan ɓata gari. Jama'a na fushi akan ƙarancin sabbin takardun kuɗi da aka sauya wa fasali, abin da ya haifar da zanga-zanga a farkon makon da muke ciki. Gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya fito ya roƙi al'umma da su guji yin zanga-zanga akan canjin kuɗin. Ya ce gwamnatin na yin duk abin da ya kamata domin rage wahalhalun da jama'a ke sha akan karɓar tsofaffin takardun kuɗin da kuma ƙarancin man fetur.